Mutane da yawa suna tambaya ta yadda ake haɗa character kafin mutum ya haɗa bidiyo da Google Flow. Yau na zo ne domin in nuna muku yadda za ku bi daki-daki da irin character da ya kamata a ce kun haɗa. Idan kana daga cikin mutanen da suke son su koyi yadda ake haɗa character ko ba su sani ba, ba sai ka saka hotonka a matsayin character ba dole. Za ka iya ƙirƙirar wanda baka taɓa saninsa ba ko baka taɓa sanin fuskarsa ba. Idan kana so ka ƙirƙira, ka biyo ni, amma kafin nan ka yi following ɗina ko ka yi subscribing ɗina, sannan ka ci gaba da biyo ni. Mu je zuwa.
Da fari dai, idan mutum yana so ya creating character, ya kamata ya fara gane wane irin character yake so ya yi. Shi kuma wannan ya ta'allaka ne da wane irin content kake so ka yi ko wane irin bidiyo kake so ka haɗa. Kana so ka haɗa bidiyon da ya shafi yara, ka san babu character da ya dace irin character mai na cartoon ko kuma character mai yara. Haka kuma idan za ka yi creating scenes na soyayya, babu wanda za ka saka sai matasa. Haka idan za ka yi creating scene na darasin rayuwa ko rayuwar yau da gobe, sai ka haɗa matasa da tsofaffi, dattijai kenan. Haka duk wani kalar content da za ka haɗa, kai a karan kanka za ka fahimci to su waye suka dace a wannan role ɗin. Bayan ka yi identifying wannan role ɗin nasu da kuma irin mutanen da ya dace, to sai ka je ka ce in ma ba ka da misali tunanin da zai iya baka wannan characters ɗin da kake so, to za ka iya zuwa ka samu ChatGPT, sai ka yi masa magana ka ce ina so na yi creating scenes na soyayya da Google Flow. To amma ina so na san wane irin characters ya kamata na saka a ciki, yanayin shekarunsu, girmansu, kalar fatarsu da sauransu. Kawai dai scenes ɗin zai yi kama da na Northern Nigeria. Ina so ka taimaka min a wannan fannin. Misali, zai kawo maka bayani, zai zayyano maka bayani tunda ya san da gashi nan ya ambaci sunana. To jarumi, main character, gashi nan, shekara kaza, tsayi kaza, jiki kaza, fata kaza, a Hausa Fulani, fuska kyakkyawa, mai gemu mai tsafta, ido brown, gashi kaza. Duk gashi nan, halayya mutum mai natsuwa, jaruma mace ita ma ga ta nan. Supportive character kuma Aminin Umar. Kun ga fa wannan wani aiki ne wanda idan yi zan yi fa sai na sha wahala. Har gurin da za a yi fim ɗin gashi nan ya faɗa. Gidan Amina shi ma ga yanda yake, inda za a yi bikin gashi nan. Gashi nan idan ina son in creating character kowanne gashi nan ya bani yadda zai kasance, ga na Amina. Sauran mutum biyu kuma ka ringa amfani da su a duk scenes ɗinka. Zai fi iya riƙe kamanninsu daga scene na farko zuwa ƙarshe. To kaga idan zan yi creating wannan scene ɗin na Umar, kawai zan yi copying wannan, sorry, zan yi copying wannan rubutun nashi ne haka. Ina yin copying ɗinsa, bari in ba da misali. Na shiga nan, na je na rubuta misali "Create a character for me who is 28 year old kaza kaza kaza", sai in sa inverted comma saboda ya gane specific bayanin, sai in tura masa. To bari ku ga abin da zai bani. Kun ga gashi nan ya bani character. To zan iya ɗaukan wannan character throughout scene ɗina, da shi zan yi amfani. Kun ga mun yi creating character. To da yawa masu tambaya ta akan yadda ake creating character, ga amsar ku nan ta zo muku. Sannan na gaya muku me za ku fara lura da shi kafin ku yi creating character. Sai kun fara la'akari da wane irin scene kuke so ku yi, wane irin labarai. Sannan na ga mutane suna nacewa labarin soyayya. Ba labarin soyayya ne kaɗai labari ba. Akwai labarin darasin rayuwa, akwai cartoons na yara, akwai labari kala kala dai da suka shafi wasu ma na gaske ne, wasu na wasa, duk mutum zai iya yi. To wannan kenan dai akan abin da ya shafi creating character.
Idan bidiyon nan ya maka amfani, ka danna min like, sannan ka yi following ɗina ko ka subscribing channel ɗina domin duk sanda na ajiye sabon shiri ya shigo a cikin wayarka. Sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin su ma za su amfana. Na gode.